To Malam Ismaila, wannan mu ma jita-jita muke ji. Kasancewar ni ina da ɗan takara wanda nake marawa baya, wato Usman Bala Muhammad MNI, wanda local government 15 na Kano Santaral ba local government ɗin da ba mu shiga ba. Kowace local government mun ziyarce ta, mun ziyarci shugaban ƙaramar hukuma, shugabannin jama'iyya, kokas, kansuloli masu faɗa a ji, mun yaɗa manufofinmu kuma an gamsu kuma an yarda cewar mun cancanta. To katsam sai muka ji wannan labarin, ba zancen an yi sulhu ba ko an tattauna da wani, kawai ana ta yaɗa jita-jita a kafafen yaɗa labarai da rediyo cewar an ɗauki takarar sanata an bawa shi Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano. Waye ya bashi ba mu sani ba. Kuma ni a fahimta ta, yadda ake yada wannan jita-jitan, kamar tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da na san shi, na san aƙidarsa, ba na jin zai yadda ya zo ya karɓi haƙƙin da ba nasa ba. Wasu suna nema baya ciki, ya shigo jama'iyya a cikin sati 2 kuma a ce an tattara haƙƙin wasu an miƙa masa ya karɓa yana murna.
To, ba ka ganin cewa maganar tun da ba a tabbatar da ita ba kamar zato ne wanda irin za a ce magoya bayansa ne suke yin haka saboda a ce an ya samu wannan takara?
To ka san shi zance na siyasa ba ka ɗaukar shi ba kuma ka jefar da shi. In ka je an ce kishin kishin da labari. So tari in abu ya zo ya kamata ga mai hankali ya tsaya ya natsu, shin abun nan zai iya faruwa ko ba zai iya faruwa ba. Wataƙila ka rena labarin kuma ya tabbata. Kaga sai ka yi zuru-zuru ka rasa ma ina ka dosa ko kuma me yake maka daɗi. Amma dai ni a sani na, shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da shugaban jama'iyya na jiha Umar Haruna Doguwa, yadda suke ta ƙoƙari musamman a yanayin da ake ciki a Najeriya gaba ɗaya da jama'iyyar APC, da yadda muke ta ƙoƙari a fahimci ma jama'iyyar, a fahimci me aka zo a yi, a fahimci gyare-gyaren da muke so a yi. To kaga ba za su ɗauki takara irin wannan ta Kano Central a ɗauki mutane rayayyu waɗanda yake rayayyu ne a danƙa su a shugabancin da ba shi da amfani ko shugabancin da ba zai taimaki al'umma ba. Domin in sanata kake magana, shi Malam Ibrahim Shekarau ya taɓa yin sanatan nan. Mutane sun sani da ya zama sanata, shin ya yi wani abu da ya dace ko bai yi ba? To mutane sun waye yanzu, Malam Ismaila. Abin da ake buƙata shugabanci na ci gaba. Waye yake da lafiya da zai je ya jajirce? Lafiyar nan ita kanta abar duba ce. Waye yake da ƙarancin shekaru da ƙwari da ƙarfi? Sannan waye yake da ilimi, ilimi gogagge, gogewar ilimi nagartacce wanda zai iya tunkara al'umma? Ni na tabbata duk a cikin waɗanda suka fito takarar Kano Santaral babu ya Usman Bala, babu wanda ya kai shi ilimi da gogewa da sanin ya kamata. Mutumin da ya riƙe mukaman da ba a taɓa riƙewa a Kano lokaci ɗaya ba, ya zama chief of staff, ya zama kuma head of service. To kaga wannan iliminsa ya kai ya goge goge wadda ake buƙata. Sannan kuma kullum muna faɗa, sai ka duba ka ga me mutum ya yi da ya samu dama, wacce irin gudunmawa ya ba wa al'umma. Saboda haka ina fata shi kansa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, in ya ji wannan jita-jitan da ake, zai fito ya barranta kansa da wannan jita-jitan, domin idan ta tabbata haka to mutuncinsa zai taɓi ga al'ummar jihar Kano.
To ba an ce an yi sasanci ba na 'yan takarkaru a matakai daban-daban, an gani yadda aka yi a Kano ta Arewa, an gani yadda aka yi a Kano ta Kudu. Shin tsakanin 'yan takarkaru na sanata na Kano ta Tsakiya, shi mai girma gwamnan jihar Kano bai zauna ya jagoranci wannan sulhu da kansa ba?
To da an yi, Malam Ismaila, ni zan gaya maka duk abin da ake yi na sani.
To me ya hana a yi? Me ya hana a yi? Me ya hana a yi?
Abin da ake ba a yi ba.
Da an yi zan gaya maka, da ba zan ɓata lokaci ba wajen da sai dai in ce maka an yi kaza. Amma wannan na gaya maka mu ba a zo Kano Santaral ba, in ban da wannan jita-jitar da muke tsinta nan da can.
Da akwai waɗanda suke ganin cewa kamar idan an tsayar da Shekarau a sanata Kano ta Tsakiya, iya da ɗimbin masoya da shekara 8 a matsayinsa na gwamna, kamar zai iya fin bawa jam'iyyar APC gudunmawar jam'iyya a ɓangaren zaɓen shugaban ƙasa da sauran 'yan majalisu na tarayya, wanda aka cewa mutum yana iya yin tasiri, mutum ɗaya sai yi tasiri a zaɓi mutane da yawa. Ba ka ganin wannan abun ake kamar dubawa a ga ko Shekarau zai iya fin Usman Bala kawo wa jam'iyyar APC al'umma da yawa a lokacin zaɓen shugaban ƙasa?
Wannan 'yan baki da kunu kenan. Ka san akwai sababbin 'yan siyasa, akwai masu son zuciya, akwai wanda ba sa gane cewar lokacinka ya tafi, ka ci lokacinka ka bar na wani. Ai shi Allah da kansa cewa ya wakilta ni dawula ha bainan nasu ko Allah yana jujjuya lokuta ba ɗan adam ba. Saboda haka duk mai wannan tunanin yana ɓata kansa lokaci. Yanzu nake gaya maka kullum ilimi ne yake ƙara yawaita. Abinda kullum ake nema suwaye masu gogewa da nagarta.
Yanzu Shekarau ba shi da wannan gogewa da ya shekara 8 yana gwamna, ya shekara 4 a sanata?
Wannan duk a to ka koma baya kenan da ya sanatan. Yanzu kai a matsayinka kai ma ɗan Kano Santaral ne. Dan Allah gaya mun abu ɗaya wanda za ka ce za a riƙa tuna da shi. Da Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau duk sanatan shi ba su da amfani. Ai Kwankwaso ma tsohon gwamna ne, ya yi gwamnan kafin Malam Ibrahim Shekarau. Ina so in tabbatar maka ba suka na zo in yi ba, don in baka amsa ne ko masu saurare su fahimta. Da Shekarau da Kwankwaso sanata da suka yi duk ci baya Kano Santaral ta yi, domin ka duba ma waɗanda suka yi a baya irin su Bashir Lado, wallahi tallahi hatta hangan nan ya yi abin da Shekarau da Kwankwaso ma ba su ba. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya. Kullum mutane wayewa suke, kullum buƙatar ci gaba ake, ta haka ake ta barin mu a baya muna ta tsalle a waje ɗaya. Idan kai ka ci lokacin ka sai ka tafi, wani ya zo ya ɗora ya yi kawo shi ma irin basirarsa da iliminsa da gudunmuwar da ya dace ya bayar.
To yanzu wacce hanya za ku bi a matsayin ku na waɗanda kuke goyon bayan a ba Usman Bala wannan takara, wacce hanya za ku bi domin tabbatar da cewa shi an ba wa Shekarau wannan takara ko kuma jita-jitan ce, domin samun tabbaci a kanku da kuma yadda za ku tunkari abin?
To wannan hanya su ta ragewa su ne in suna da wannan burin za ka ce wace hanya za su bi su gaya wa mutane kuma su shawo kan mutane, mutane su yarda, domin shi dai mulkin Shekarau ba ɓoyayye ba ne, kowa ya san shi, ba wani wanda za ka ba labari cewar kaza kaza. Yanzu mutane kwakwalwarsu kamar yadda na gaya maka duk abin da kai tana kwakwalwarsu. Saboda haka muna nan muna jira muna saurare, amma dai in an zo da haka mu ba mu yadda ba, ba za mu karɓa ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
To za ku iya yin wannan abu da ake cewa antifati, ku goya wata jam'iyya baya kenan idan ba tsayar da Usman Bala ba a zaɓe mai zuwa?
In Allah ya dama ba za a tsayar da Malam Ibrahim Shekarau ba, Usman Bala za a ba takara. Mutanen Kano Santaral su fito su layi su kaɗa masa ƙuri'a don su amfana da dimokuraɗiyya wajen ci gaban aikace-aikace da abin da zamani ya zo da shi daidai da rayuwar duniya da yadda ake tafiya da zamani a yanzu.